Ƙa'ida ta biyu shine koya. Ba a yin aikin musulunci da ka sai an koya. Mu daina yaudaran kawunanmu, hatta ayyukanmu na sana'a, ai mun san ba za mu ci amfaninsu ba sai mun koya. Saboda haka ibada sai mun koya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah, ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Hadisi ne wanda Imamu Bukhari ya fito da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau kan mimbari ya yi sallah kamar yadda Imamu Bukhari da Muslim suka fito da shi, ya ce na yi wannan ne domin ku ga yadda ake yi kuma ku koya. Kun ga idan da kowa zai yi yadda ya ga dama ne Allah ya karɓa, da manzo Allah bai wahal da kanshi ya hau kan mimbari ya yi sallah ba. Kuma sannan Abu Huraira ya rawaito hadisi da wani mutum ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin masallaci, ya masa sallama, manzo Allah sama ya ansa masa sallama. Bayan mutumin ya yi nafila raka'a biyu, manzo Allah yana ganin sa yana nafila. To da ya gama ya zo ya gaisuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya masa sallama, sai ya ce masa tashi ka je ka yi sallah domin ba ka yi sallah ba, wannan ba sallah ba ce, fa innaka lam tusalli. Kun ga ai yayi sallah mutumin, amma da yake sallar ba irin ta ce annabi zo da ita ba, sai manzo Allah ce koma. Mutumin ya sake komawa yayi, ya sake dawo ya ce koma. Sannan daga bayan mutumin ya zauna ya ce a koya mun. ‘Yan uwa ku lura da wannan magana da kyau. Mutumin nan ya yi sallah, amma aka ce masa bai yi sallah ba, ma'anan wannan sallar ba sallah ba ce, ya koma. Saboda haka sai an je an koya. Kun ga mutumin ya zauna ya ce a koya mun. Sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Huzaifatul Yamani ya taɓa ganin wani dattijo yana sallah ba daidai ba, ya masa magana ya ce ko sabon musulunta ne shi a koya masa sallah? Ya ce ya fi shekara 40 yana sallah. Ya ce bawan Allah, ka daina yaudaran kanka, in dai irin wannan sallah kake yi a wayannan shekaru 40, to ka ɗauka har yanzu baka yi sallah ba. ‘Yan uwa masu girma, ina iyayenmu, yayyunmu da ‘yan uwa da aka daɗe ana sallah, to mu lura da wannan. Ba yin sallar ba, wajibi ne ka koya ka iya shi. Abu na uku na ƙarshe shine ba a samun karɓan aiki sai idan mutum ya yi saboda Allah. Allah yana cewa wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina a cikin suratul Bayyina. Saboda haka wannan shine sharadi na uku. Malamai sun yi istinbadin wannan daga cikin faɗin Allah maɗaukaki subhanahu wataala a aya ta ƙarshe ta suratul Kahfi da ya ce faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Wannan aya ta hada umarni guda biyu, koyon aiki da yin sa don Allah, kamar yadda muka ji suratul Hujurati ta ba da ma'ana na farko akan cewa lalle sai an samu umarnin aiki daga Allah ko manzonsa, sannan za a duba shi. Muna fatan Allah maɗaukaki subhanahu wataala ya amfanar da mu da wannan tambihi da za mu rinƙa yi. Za mu ɗauko darasi insha Allah tun daga kan alwala ɗaya bayan ɗaya insha Allah, domin amfanar 'yan uwa, musamman wanda ba sa iya samun daman zuwa makaranta domin koyon ibadan mu wajibi ne. Allah maɗaukaki ya taimake mu. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu.